Amma abin da ke ciki ne, Anas ba masumi ba ne. Ka gane ko? Shi ne magana.
Haka ne.
Ba masumi ba ne. A kaga inda zance manzo Allah ke yi sha ce shi masumi ne, amma zance sahaban shi duka ba masumai ba ne. Kasancewansu kuma ba masumai ba ne kuma bai gwada kaman wato wani waste ne. No, suna da value, sun yi hidima ma addinin Musulunci. Ta wannan ka duba wannan partin nan ka yi wannan wato maganan. Sa'an nan kuma shi wannan Anas ya yi ma manzo Allah hidima har manzo Allah ya bar duniya, bai taba complain kamar Anas ya yi wani abu da ya bata mishi rai ba. Kagan ya hidima sosai sosai, amma ga shi Sheikh Lamin yana lissafi, wai wasu sun ce shekara 9, wasu sun ce 7. Ta kaka inda ya yi wannan abin ne za a ce 7 or 9 ko 8 or 9, wa bai make sense. Ya kamata ya yi daidai daidai, in bai yi daidai ba to akwai abin tambaya kenan. Yanzu Sayyida Fatimatu Zahra, Sayyida Fatimatu Zahra, Sheikh Lamin, yau aka haife ta, date of birth ta?
Ah.
Tambaya Tambaya ne, yankuri yankuri.
Mr. Fuad. So a ruwayan Ahlus Sunna, ka san ruwayan Ahlus Sunna ya bambanta da ruwayan Shi'a ba?
Eh, kai wannan wanne kake aiki da shi?
A ni na aiki ne da na Ahlus Sunna in yayi daidai da gaskiya.
To na Ahlus Sunnan nan, tun da kana aiki da shi, wani date ne, wani rana ne, wani date ne, wani shekara ne?
To an haife ta dai a musulunci according to them. An haife ta a cikin musulunci.
A'a, wani rana ne, wani date ne, wani shekara ne, kamar da aka ce yau a ce.
An haife ta 28 Rajab, a no. Eh, is it Rajab ne ko? Ko me ne watan ne kafin Rajab ne? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Akhir. Okay, a Rajab aka haife ta 28.
Ina ne kai kana ina cikin sahibu, wani shekara kuma ne?
A yana cikin littafi mana.
Wani shekara, wani shekara ne?
An ce shekara ta 5 da musulunci.
A'a, ba sare ba, all disputed ne, ba tabbas. Disputed ne. To abin da za na maka wannan tambayan ga, to kaga nan ba tabbas, amma kowa ya san kamar an yi Fatima, kuma kowa ya yarda kamar babanta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa ba dace kan shekaran da aka haife ta ko ranan nan ba, bai hana ce kaman ba ta zauna da manzan Allah kuma ba diyan shi ba ne. Bai hana wanga baban ga duka ba. Haka ne na Sayyidina Anas, shi kuma kasancewa an ce wasu sun ce 9 ne ko an ce wasu sun ce 7 ne, wannan kuma ai bai hana ce kaman bai Anas ba ko bai yi hidiman ba. Ko da an ce ka yi hidima 7 years ne, wasu suka ce 10, bottom line da ya yi hidima kenan. Ka gane ko?
Yawwa, na gane, Mr. Fuad.
Shine point.
To yanzu tana na.
Na'am.
Eh, ita na Fatima.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Kowa ya san ta yi wa Annabi hidima. Tana ɗebo, sorry, tana ɗebo ruwa. Sorry, kafin musulunci ma ka haife ta ba. A na gaya maka, amma dai mu je dai. Tana in an zuba mishi kashi.
Wannan baka da tabbas don baka da date nan ma, ba date. Ka gani yasa.
20, eh, wannan ba riƙe ba, amma dai kowa ya san ta yi hidima.
A'a, kowa ya sani.
Ɗebo, a'a, ina kai ka.
Dun da gadaman nan da ake da shi, an yadda ta yi hidima. Ka gane ko? An yadda. Tun da wannan gadaman an yadda, kuma a'a, an yadda an yi ta, ta exist. An yadda kuma kamar diyan manzan Allah ne. Amma an tambaye ka yaushe aka haife ta, date, month, year, disputed. All across disputed. Ka gane?
So ina zuwa, Mr. Fa, yanzu shi in na tambaye ka, yaushe aka haifi Anas?
Shi kuma irin wannan kenan, irin wannan kenan na baka wani date na baka wani date kuma ka dispute, ka dispute ko ba haka ba?
irin wannan daban-daban
Ka dispute.
Daban-daban ne.
A ba daban-daban.
Daban-daban ne.
Ai wannan ma an dispute.
Wannan birthday as ake nema, wannan kuma hidima ake so. Hidiman nan cewa muka yi aka mutum ɗaya da zai supporting Anas cewa hadimin annabi. Shi kenan.
An kawo thousands of hadisai.
Amma ka ce ba ka karɓa wannan hadisan.
Daga wa? Shi yake faɗa, wani sahabi daban, ba shi Anas ɗin da bakinsa ba. Ko ba haka ba, wani sahabi daban ya zo ya ce tabbas haka ne.
Wani daban.
Shi.